Wanda Hausawa suke faɗin ko ta gobe ko ta fi jiya. To a yau shirin ya karɓi manyan baƙi ne kuma ba baƙi ba, an saba ganin su ko an saba jin su, wanda ke za ku ji su da kansu. A dama na dai akwai
Shugaban shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, Hussaini Mahmud Yara, garkuwan uban garin Zazzau.
Sai kuma
Abdullahi Jafaru Yahaya Sa'ad, Head of Admin, ƙasar Zazzau a jiya da yau.
To ina muku barka da zuwa.
Na amsa.
To shugaba, ita wannan shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, a gurguje, menene tarihinta?
Alhamdulillah. Ita shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau an kafa ta ranar 9 ga wata 11 shekara 2014. Yau kimanin shekaru 9 kenan.
Haka.
To a wannan rana cikin hukuncin Allah, Allah ya ƙaddara ya bani hikima da tunanin cewa a ƙirƙiri wani abu wanda za a rinƙa sanar da matasanmu tarihinsu da ba sani ba, da tarihin kakanninsu da iyayenmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu da manyan ma'aikatanmu da ma ko talaka ne wanda ya kyakkyawan mu'amala a cikin al'umma ya ba da wata gudunmuwa. To ta nan muka fara shekara ɗaya, biyu, uku, yau gashi har mun kai shekara 9 da wata 1 muna gudanar da shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.
Gaskiya ne.
Kuma cikin hukuncin Allah ana ta samun nasarori A tafiya.
a tafiya. To idan ka faɗa haka, mai saurare zai so ce shafin ƙasan Zazzau jiya da yau ya ƙunshi tarihin asalin ƙasar Zazzau ne ko lardin ƙasar Zazzau, ko kuma takan samo labarai don faɗakar da mutane?
Eh, shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau kaman wata makaranta ne.
To.
Saboda kowane abu akwai gefen shi yadda muke yi shi. Akwai gefen tarihi, akwai gefen taimakon al'umma, akwai gefe na tunatarwa da faɗakarwa wadda ko da yaushe za mu yi, muke yi ma a kan hakan. So wata jami'a ne mai zaman kanta wadda duk abin da ka zo a ciki za ka samu. Kuma maganan da aka ce ƙasar Zazzau a jiya da yau, ba wai ana maganan a'a ƙananan hukumomi 11 wadda yanzu a jihar Kaduna su ne Lardin Zazzau kawai.
lardin Zazzau.
A'a, muna maganan Zazzau ɗin jiya wadda tun daga gunguma.
Wato abin da ya ɗauka daga nan bakin ruwa?
Yawwa.
Daga nan ya Lakwaja ko?
Yawwa, daga nan ya Lakwaja, daga nan ya iyaka da Kano, daga nan ya iyaka da Kebbi, wani gefen mun yi iyaka da har
da Bauchi, har na sha tashi har Adamawa ko?
To duk wannan Zazzau ɗin muke magana.
To,
ba wai Zazzau, a'a, kawai Zazzau to ba.
Tun da an ce jiya da yau ba?
Yawwa.
To bari in dawo wajen ka Jafar. Lokacin da aka kafa wannan tafiya, menene kuka fara sawa a gaba don ganin cewa al'umma sun fahimci wannan shafi naku?
Eh, to abin da muka fara shine kasancewan social media kafa ne na sada zumunta.
wato Sada zumunta.
To abin da muka fara yi shine mukan ɗan ɗauko hoton wani wanda ya yi fice, wanda yake raye ko yana mace, sai a sa shi a mashi fatan alheri, a tuna da shi. To a ta hanyar wannan hanyar ƴan uwan shi za su gani, za su ji daɗi, su yi murna, wasu ma za su gani su a sa nasu, sai su kawo nasu, su ma sai mu saka nasu a ciki. To ta wannan hanyar mun samu sosai, mun samu shafin ya samu karɓuwa sosai ta ƙanƙanin lokaci.
Yanzu kuna da mambobi sun kai nawa?
Membobi, muna da membobi aƙalla waɗanda suke bibiyar shafin mu za su
Ba bibiyar ku wadda kuke
A'a, na cikin ƙungiyar ce za mu kai mu 10 zuwa 11.
Wadda kuke aiki.
Wanda muke aikin.
To ayyukan nan ya ake a tattara abubuwan da ake kasan shi fuskar labarai abu ne wanda in an ji an yarda da tabbas. In aka je, ta yaya aka yi akan kauce ma na ƙanzon kurege?
Ƙanzon kurege kaman
labarin da ba za a yarda da shi.
Ok, ai to kamar in ƙasar Zazzau a jiya da yau, mafi yawa yanzu kowa yanzu idan ya ga abu a social media, ba kowa ke da shi ba, sai ya ce sai mun je shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau mun duba mun gani, in mun gani to mun tabbatar da cewa wannan maganan gaskiya ne.
To shine dama na ce to ya kuka yi ku tantance ku tabbatar da gaskiya?
Yau idan abu ya faru, muna da wakilai a ko'ina, duka local government ɗin nan 11 muna, za mu ce wanda yake in kana kusa da Allah, abu ya faru a guri kaza, za ka iya zuwa ka samu. To.
Ta nan hanyar sai mu samu labarin gaskiyan abin. Sannan ma bidiyo ne mukan ɗan samu daidai gwargwado ɗan clip wanda za mu sa mutane su tabbatar da eh, wannan abin ya faru.
Haka. To zuwa zo idan mun ce ya al'ummar masarautar Zazzau da ma sauran maƙwabta, kamar da Garko ya ce na jiya da yau, suka karɓi wannan abu naku, in mun bi a shafin bibiya kuna da kamar mutum dubu na?
Ai ba a maganan dubu ake ba, miliyan ake magana. Masu bibiyan mu yanzu haka muna da miliyan za su kai 5 zuwa 6 wanda kawai bibiyan mu suke, banda wanda akwai, kasan akwai followers, akwai like, akwai kuma reaching. To wanda suke reaching din mu a kowane lokaci akalla mu samu miliyan 5, 6, 7 haka.
Haka. To Garko, zan dawo wajenka. Karɓuwan shafin nan ya ta'allaka daga irin abin da kuke yi ne. Ina ce sadaukarwa ya daidai?
Haka yake.
To al'umma za su so su ji wanda al'umman ƙasar Zazzau kun kafa wani abu don taimakon ƙasan da tunatar da al'umman ƙasan. Wani ma bai san kakan shi ba, kamar da Jafar ce, ka gani? Sai ku ji shi. Ya kuka ɗauki abin da yadda mutane suka amshe ku?
Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Haka.
Mutanen ƙasar Zazzau sun karɓi shafin ƙasar Zazzau fiye da yadda duk wani mutum yake tunani. Saboda yadda muke yin abubuwa.
Haka.
Kamar yadda ka faɗa, wannan abun wani akwai wanda ya kira ni bai taɓa ganin hoton kakan shi da ya haifi baban shi ba sai a shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Wannan ni da shi ya faɗa mun, ya ce mun wai a ina na samu hoton. Ya ce bincike da nazari. So gaskiya al'ummar ƙasar Zazzau ba abin da za mu ce musu sai dai godiya yadda suke bibiya da yadda suka karɓe mu. Saboda kullum Allah ke da kullum za ka ji wani ya kira ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka abin da kuke da shauransu. Gaskiya muna samun wannan kiraye-kiraye. So kaga ko za mu ce lallai al'umma sun karɓi wannan abu na ƙasar Zazzau. Ba wai a ƙasar Zazzau ba kawai. Ina jin ko a jiya akwai da daga Sokoto ya kira ni ya ce mun gaskiya suna jin daɗi. Kaga ba Sokoto muke sa ba, sai dai wani abu da ya shafe su, wani tarihi haka wanda ya haɗa da ƙasar yawwa, to za mu sa.
Ya ɗan haɗo da su.
Duk irin waɗannan abubuwan, wani babban mutum misali a Sokoto, ina jin ko jiya Shehu Malami Sarkin Sudan ya cika shekara 1 da rasuwa, wadda mun sa a shafin ƙasar Zazzau.
Allah na Allah alhamdulillah.
To gaskiya wannan sai dai mu ce alhamdulillah, al'ummar ƙasar Zazzau sun karɓi shafin ƙasar Zazzau hannu bibbiyu.
To idan na tambayi wannan, ƙasar Zazzau ƙasar ilimi ne, sai kuka fito da wani abu na ilimi wanda kuma kamar yadda ka ce da farko jami'a ne kuka kafa wadda kukan dubi abubuwa, an samu nasara ɗaya. A zuwa yanzu me za ka ce na ku in za a ce ku sadaukar da albarka da ake samu da kira da bibiya, ya aka samu nasara?
To, ka san ita kullum nasara irin wannan ya danganta daga jajircewan kai.
Ƙoƙarinka.
Yawwa. Ita nasara kullum tana tafiya da jajircewa. So tun a lokacin da ma aka fara maganan shafin ƙasar Zazzau, gaskiya duka ni da na ƙirƙira, akwai waɗanda Allah ya haɗa ni da su
Na. Na.
jajirtattu wadda a kodayaushe a kullum ba dare ba rana duk lokacin da na kira su za su fito, za mu tafi, za mu je, za mu yi aikin.
Na.
Sannan kamar yadda kake magana, wannan abu ne na
Na.
wannan abu ne na sadaukarwa.
Na.
Wannan abu ne na sadaukarwa da muke yi.
Haka. Na. Na.
Saboda haka ba wai kullum muna cikin aiki ne.
Na. Ina jin ka.
Dare da rana, safe da yamma.
Na.
Saboda wani abun yakan ma taso a cikin dare.
Na.
To amma haka za ka ga mun tashi a cikin daren mun cire abin da za mu yi, mun kuma sa shi kuma saboda al'umma su gani, saboda al'umma su amfana.
Na. Su amfana. Mm.
So gaskiya al'umma suna amfana sosai da abu da al'amuran da muke yi.
Na. Da wannan. Na.
Al'umma suna amfana sosai, ba wai ƙaramin amfana ba.
Mm.
Yauwa.
Na. To Jafar, idan na dawo wurinka, wani abu shine tun daga tafiyan nan na shafin ƙasar Zazzau shi a yau. Ka san tafiya baya tafiya, wai mutum bai san na sai an ɗan taɓa shi. Kukan samu gyara ko wani abu a zo a zauna da ku a ce ga abin da ya dace mu yi, ya kamata mu yi, don a kawo muku shawarar na inganta ko akasin haka?
Ƙwarai kuwa, muna samun wa'innan kiraye-kirayen. Wani zubin za mu yi rubutu, kuma musamman ma abin da ya shafi tarihi.
Na'am. Haka.
Da an sa shi, ba a minti 15 za ka ji an kira waya. Wuri kaza da kuka ce kaza kaza ba haka ba ne, kaza kaza ne. Wani abun kuma za ka ga mu a littafi muke, mafi yawanci abin da muke gani a littafi muke gani.
Kuka duba.
Za mu ce a ai mun gani a kaza kaza, sai ga wani zubin ma yakan zama kamar jayayya da mutum.
Eh, to tunda
Shi ga tarihin da ya sani, mu ma ga wanda muka gani a littafi, saboda gaskiya mafi yawancin abin da muke gani mukan ga littafi ne.
ga abin da aka rubuta.
Mu je mu samu oto na littafi mu same shi, mu ce muna so za mu yi amfani da tarihin kaza mu sanar da duniya, mutane su sani, waɗanda ba su sani ba su ƙara su sani.
Sanka ko iyalan shi.
Yawwa, ko iyalai haka, in mutum ya ba mu dama ya amince, za mu je mu sa shi a midiya a dinga gani. To mukan samu ƙalubale irin waɗannan.
Na.
Kai ga tarihin da ka gani an rubuta a littafi, shi kuma wani zai kira ka a waya kuma zai so lallai sai ka gyara, saboda shi yana ganin wannan nashi da ya faɗa shine gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna samun ƙalubale sosai irin wannan.
To biye ga wannan kuma, Jafar, ka san ƙasan Zazzau ƙasa ce ta ilimi. Kusan duk wanda kuka sa wani za ku kira, kamar da Garkuwa ya ce, wani ma kun kira ya ce bai taɓa ganin kakan shi ba.
Gaskiya ne.
Ya yabo irin wannan ake samu na zuwa a ce to ga abin da kuka rubuta na kakana, amma ina ganin wuri kaza wuri kaza a gyara, ya zamantakewan ku?
Irin wannan mafi yawanci kaga kamar idan mun sa hoton mutum ba mukan ce ga tarihin shi ba ne. Mukan ce wannan shine wane wane, ɗan gari kaza, yana da 'ya'ya da jikoki, ya rasu, in mun san ranar da ya rasu za mu ce ya rasu rana kaza ga wata kaza, a yi mishi fatan alheri. Shine abin, ba mukan samu tarihi ba ne. Za ka ga mafi yawanci wanda za ka ga wannan sai dai ka ji ya zo yana maka godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya kaza kaza. Ba kaman tarihi ba ne na mutane, kamar sarakuna ko 'yan siyasa irin wannan shi za ka ga muna ba da tarihin su, amma irin mutanen gari akan samu wanda ya jajirce taimakon al'umma ko wani abu makamancin haka, sai a sa hoton shi a mai fatan alheri. Za ka ga ba a cika samun ƙalubale akan wa'innan ba. Wanda akan samu ƙalubale akai shine abin da ya shafi tarihi, shine ake samun ƙalubale.
Tarihi.
Amma sauran na al'umma haka ba a cika samun ƙalubale ba.
To ni a gani na ma Garkuwa ba ƙalubale ba ne. In ka ce gyara an gyara ai ba ko?
Eh, gaskiya.
Gaskiya.
To bari in dawo wajen ka, Garkuwa. Wani abu shine wannan aiki na sa kai ne wanda ake cewa rubuta ciwo. Ta yiwu ku ke ƙoƙarin ku, ku sa data, ku yi wannan, ku yi wannan. Ana ɗan caji ne idan mutum zai ba da wani abu, ko kuma ya kuke tafiyar da tafiyar naku? Ka san dai ba za a zauna haka nan.
Wannan gaskiya ne.
Tsakanin da Allah, ko gadi kake ma mutum, ya kamata ko dai tashi ya ce to tun da ni ba na bacci, Garkuwa kana bacci, ka ce min daga ga na koko.
Wannan gaskiya ne. So gaskiya a nan muna da ƙalubale babba.
Na'am.
Saboda a wannan shekara taran da
Kuke ciki.
muke ciki Da wata ɗaya.
Da wata ɗaya.
Akwai mutane da za mu ce musu mun gode, ba su da yawa. Akwai kuma wadda ba za mu ce komai ba. Saboda ko menene aka ce ka shekara 9 kana yi, ba ƙaramin abu ba ne.
Ka kuwa ko tafiya ne.
Ko da wani aiki ne mara amfani, za ka samu mutum ya ɗan kai professional a ciki.
Allah ya kare.
So balantana wani aiki ne na ilimi. Kamar yadda shi abokin aiki na Abdullahi ya sa yake magana, wani abu ne wadda kullum sai ka kashe data, sai ka kashe kuɗinka, sai ka ci lokacinka, sai ka yi bincike, sai ka yi aiki da ƙwaƙwalwa, sai ka yi nazari.
Sai kai bincike. An aiki da ƙwaƙwalwa. Hangen nesa.
Muna zaune wata rana zan yi rubutu zan tura mishi, zai yi rubutu zai tura ma sakataren mu, za mu yi rubutu za mu tura ma PRO mu.
Sai kun dudduba juna.
Duka an duba an ga menene ma, a'a akwai wata kalman da bata dace ma a sa ba, to duka sai mun yi wannan za mu cire ire-iren waɗannan abubuwan.
Gaskiya. Bata dace. Na'am.
So gaskiya mu ce ga wai wani mutum guda ɗaya da ke ɗaukar nauyin shafin ƙasar Zazzau, babu shi a wannan shekara 9. Sai dai akwai idan wasu abubuwa sun taso, akwai al'umma waɗanda muke da kyakkyawan fahimta da su, mukan je mu nemi gudunmuwansu, wasu su ba mu, wasu kuma ba za su ba mu ba. So ka san dama shi harkar rayuwa haka take.
Karkataccen wani miƙaƙƙen wani.
Yau alhamdulillah.
Eh?
Wannan gaskiya ne.
Haka.
So haka tafiyan yake. Kuma ko ba kai mana ba, ba ma fushi da kai.
A to
Ba zai hana kuma gobe mu ga wani abu naka mai kyau mu ɗauka mu sa a shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau ba.
mai kyau. Allah sarki.
Kullum a haka muke. Kuma shi duk abin da zaka zauna ka yi saboda Allah, ka gama komai.
Wani abu shine al'ummar ƙasar Zazzau ana abubuwa, bukukuwa ne, naɗin sarauta ne, bikin sallah ne, ko bikin Kirsimeti. Akan kira ku a ce to tunda a ƙasar ku ake, ku zo a sa wannan don ya zama al'umma sun ga abin da ake a ƙasar ku ta Zazzau.
To,
Ko ba kwa jira sai ku ci gaba da yaɗa mutane?
Akwai wadda muna jira, in kuma ba a kira mu ba a yanzu kenan ba ma zuwa.
Ba za.
Akwai wadda ko an kira mu ko ba a kira mu ba za a gan mu a wurin. Amma maganan kiran nan gaskiya da sauƙi. Wani abun ma mu mukan nema ya za a yi mu shiga cikin abun, a ba mu izini, amma za a yi ta mana haka haka.
A ba ku izini.
Ba ni mantawa mutum ɗaya ne wadda za a yi wani hidima ya kira ni ya ce mun ga wani wa'azi za a yi
Ka zo ku ɗauka.
da Allah yana son shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau a ce ga wakilinta
Haka.
a nan Tudun Wadan Zaria.
Allah sarki.
So cikin hukuncin Allah kuma Allah bai ƙaddara ma mun samu zuwa ba, saboda kowa na da nashi hidindimu.
Ku samu. Haka.
Amma gaskiya wai a kira mu, gaskiya ba mu cika samun wannan kiran ba.
Abdullahi, wani abu da zan iya cewa a wannan tafiya taku ita ce na hulɗa da mutane kullum ake. Shi kuma hulɗa da mutane ba a faɗan ɗaya ne, ko ba haka ba?
Gaskiya haka yake.
Sai ka dage kamar da Garkuwa ka jajirce da haƙuri da mutane.
Na'am.
Al'ummar ƙasar Zazzau ɗin nan, kamar yadda na faɗa ɗazu, ma'abota ilimi ne.
Na'am.
Kamar da Garkuwa ce kuna yi ba za a yi minti ɗaya ba za a kira a ce kaza.
A kira.
Idan mun la'akari da wannan, ƙasar Zazzau ita kanta, tarihinta ba zai cika ba sai ka faɗi Sarauniya Amina. Inda ma kake zaune sunan da aka samu gida. Ƙasar Zazzau, shafin ƙasar Zazzau jiya da yau ya tsaya akan mazan Zazzau ne kawai ko kuwa har da mata?
Ai ƙasan Zazzau a jiya da yau maza, mata, yara, ƙanana, masu rai da matattu duka ya haɗa da su.
Na. Ana sa su.
Ƙwarai da gaske.
Ya za ku kuna da wakilai mata wanda ke tafiya da su?
Muna da wakilai, muna da mataimakiyar sakatariya mace, mata dai a cikin tafiyan namu su uku ne. Kasancewa yanzu ranar makaranta ne shi yasa mun so a zo da koda guda ɗaya ne ta zama kallabi tsakanin raguwan. To Allah bai ba da iko saboda sun tafi makaranta, shi yasa ba mu zo tare da su ba ma.
Ƙasar Zazzau a jiya da yau, abubuwan da kuke rubuta, wani lokaci akwai abin da za a so a dawo da shi don ka yi abin alheri a dawo da shi. Kukan tunanin irin waɗannan?
Eh, muna yi. Saboda dalilin ne yasa muna da storage da muka yi aika muke ije abubuwan mu wanda yauwa, wanda idan mutum ko da ma mun yi wani zubin za ka ga ka je ka yi shiri can ba an gayyace ka ba dai ka yi mutane sun ji daɗin shi, za a kira ka waya don Allah za a yi ne mu samu wannan abun.
Wato inda ake ajiye abubuwa. Kai. Kwafi.
To za mu gaya masa eh za a samu, amma wasu za ka ga da yake abu ne na social media sai mutum ya ce ka ɗan turo mai a WhatsApp, ko ba zai turo ba wani zubin saboda yana da nauyi, sai mu ce dai sai dai ya zo da flash ko wani abu za mu iya ɗauka mu samu mutane. Muna irin wa'innan abu.
Garkuwa, anya ba ɗaukar nauyin ku? A ce ku yi ta wannan abu shi ba ibada ba bare a ce kuma Garkuwa kun ta yi, to ta ya kuke kukan ɗan tara taro da sisi?
Alhamdulillah. Wannan maganar da kai ya sa ya tuna min da wani abu.
Eh.
Kaman shekara 3 ko 4 da suka wuce, an samu wani mutumi da har yau ban san ko wane ne ba.
Na'am.
Ba a sati sai ya kira ni, don Allah don Annabi wa yake ɗaukar nauyin ku?
Eh?
In ce mishi wallahi ba mai ɗaukar nauyin mu. Dan Allah babu mai ɗaukar nauyin ku? Ce babu mai ɗaukar nauyin ku. Kuma har yau babu wani mutum ɗaya da yake ɗaukar nauyin shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Ya ce duk wani abu da shafin ƙasar Zazzau take so shi ya ɗauki nauyi zai mata 100%. A'a babu. Gaskiya.
Haɗin kanku da ganin irin abin da kuke ma ƙasar Zazzau, riƙe tarihi, kyautata mutanen da suka rasu suka yi ma wannan ƙasa da Najeriya aiki. Kun taɓa zumunta da wasu irin ku a wasu wurare yadda yanzu ku karɓi nasu su karɓi naku?
Ai wannan alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh?
Saboda ba wai Ina jin shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau a arewacin Najeriya kam ita ce ta ɗaya.
Haka. Na. Eh?
Ta fara irin waɗannan abubuwa.
Ku ne na farko?
Mu ne na farko.
Garkuwa ba wasu?
A babu.
Kar a bincika
A bincika. Ni na ba da a bincika. Shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau ita ce ta ɗaya.
To mu je, ina jin ka.
Bayan wannan, yanzu ka hau Facebook kai searching, za ka ga ƙasar Bauchi a jiya da yau.
To.
Za ka ga ƙasar Jama'are a jiya da yau. Za ka ga Kano a jiya da yau. Za ka ga Kwantagora a jiya da yau. Za ka ga Dutse, Haɗeja.
Na ga Misau, eh, ƙwarai da
Duka za ka ga Misau a jiya da yau. So duka kaga wannan wani abu ne wadda idan muka tsaya a nan kawai za mu ce alhamdulillah. Sannan da yawansu muna communicating da su, suna cewa ya za a yi kaza. Ina jin ko jiya na yi magana da shi shugaban shafin ƙasar Bauchi a jiya da yau, makaman wakilin tarihin Bauchi.
Bauchi na.
Wadda duk kusan wasu abubuwa da za su yi yakan ce mun, "Garkuwa, ya za a yi?" In ce a yi kaza. Ya za mu yi kaza? In ce Sosai kuwa.
Ana ma neman shawarar ku.
Ai ina jin a arewa dai tun daga gabas, Borno kenan ko, har zuwa abin da ya ƙarshen arewa.
Wato na Isa ɗan Makaho daga Dugu ya ce ma sarkin musulmi ya zuwa ya mai har bisa Haɗeja ko?
Wannan haka yake.
Wani Alhaji Adi sarkin musulmi ya bashi.
Wannan haka yake. To wannan abubuwa kullum a ciki muke. Za su kira mu, za su ce ya za su yi kaza, ya za mu kaza, ya za mu kaza. Abun ma da zai baka mamaki, yanzu shafin ƙasar Zazzau masu bibiyan mu, masu liking da followers a Kano 35,000 ne.
A garin Kano ko?
A Kano. A cikin Zaria muna da mutum 27,000 ne. A Kaduna muna da 26 ne. Sai Abuja muna da 9,000. Sai Sokoto muna da 5,000. Bauchi muna da 4,000. Gombe muna da 3,000. Lagos muna da 3,000. Maiduguri muna da 3,000.
Eh?
Katsina muna da 4,000. Waɗannan wani abu ne da Facebook suka tsara manyan birane 10 da suka fi bibiyan shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, banda ƙasashen ƙetare ma. A ƙasashen ƙetare, a Nijar kawai akwai mutum 2,500. A Ghana akwai mutum 1,000.
Ko kana ta ka abin da ka ne.
A United States akwai mutum 200. A Egypt Akwai, a Egypt akwai mutum 200.
America kenan?
A Libya akwai 700. Duk mai so yanzu nan idan na buɗe dashboard ɗin shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau zai ga waɗannan abubuwa.
A Abdullahi, wani abu da kullum kana yi, kamar yadda Garkuwa ce shugaban ku. Kullum dole kai tunani a zuciyanka, ya kakan ji Allah ya ɗauke ka ka samu kanka a wannan tafiya na shafin ƙasar Zazzau?
Gaskiya sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ni wanda ta sanadiyan shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau na yi alfahari da abin nan sosai. Mun je ɗauko wani rahoto ne, ko in ce labari, muna so mu tabbatar da sahihin ingancin shi. A cikin garin Kaduna ne, ba zan iya ma tuna anguwan ba. Mun sha wahala, muna cikin tafiya muna neman ruwa, wallahi ba mu samu ba.
Na sha?
Eh, sai Allah ya haɗa mu da wani mai shago, muka ce mun zo siyan fiye wata ne. Ya je ya ɗibo mana ruwa mai sanyi muka sha, gashi sai ce ku bar shi, ku ai mutanen ƙasar Zazzau a jiya da yau ne, muna kallon ku a shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Dukkan mu ba wanda bai mamaki ba. Abun nan ina tuna shi ina jin daɗi sosai, ina alfahari da shi da kasancewa na cikin wannan tafiya. Ƙwarai da gaske.
To baya ga nan, a al'ummar da kan bibiyi shafin nan, kun fara tunanin cewa to wannan abu da kuka yi ya ɗore, kun kafa wani abin arziki, eh? To ya za a yi wannan ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da ko bayan baran ku wasu su hau a ci gaba da tafiya?
To wannan shine abu ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda ka san shi Facebook, kamar misali harkan page, dole waɗanda sai akwai akan tantance waɗanda aka yarda da su da amana da riƙon gaskiya za su iya yin abun yadda ya kamata. To lalle akai akai muna samu muna ɗan ƙara membobi wanda ta yanda ka san rai ba kowa baka da alƙawari, baka san ranar da zaka mutu ba, kuma gan ka mutu a ce abu ya tafi kenan. Shi yasa muke za ga dalilin da yasa a cikin masu gudanar da abin muka yi muna da mutane 11. Sannan a cikin mutane 11 akwai wanda aka ware su, su ne kaɗai za su iya ƙara wani mutum in zai shiga. Saboda kuma ba a sa mutum ɗaya ba, saboda in ba Za a shigar da kai, sai za ka zama a memba ne, sai mun tantance kamar gane za ka iya jurewa.
Yanzu ina so zan shiga, zan shiga?
Saboda akwai mutane da yawa Ƙwarai, akwai mutane da yawa da za su zo suna so mu dinga in sai mutum ya shigo tafiya ɗaya biyu zai ga an yi shawo ya je ya dawo bai da ko sisi.
Sai an sai an tace ne?
Wata ran ma ana tafiya a mashin mai ya ƙare, za mu ce akwai kuɗi a hannunka, za a ɗan ƙara mai, to zai ji a to abun haka yake.
To.
Yana dai ganin ka kawai walwal, gobe zai ganka da wannan mai ɗan sarautan, gobe zai ganka da wannan ɗan siyasan, jibi da wannan babban malamin, a kuna ƙoƙari kaza kaza kaza, a ba mu namu, a ba mu namu. Shi kawai ya tunanin ka tunda ya ganka da wani zubin kila ya gamu da tsohon gwamna ko wani abu haka, zai ce iye yau da gwamna na ganku da tsohon gwamna, to zan zo gida in same ku a bani nawa.
Kakan fato ne?
To abin da bai sani wani zubin ma za ka je sai dai a ce an gode an gode, ka fita da kuɗin motan ka je da kuɗin motan ka za ka biya ka dawo. To abin da mutane ba su gane ba, ko mutum ya shigo ba kowa ba ne zai iya jurewa ya tafiya, saboda wallahi sadaukarwa ne wannan tafiya.
To, mu ma kamar ya suka gama sun ci aikin jarida ba mun yarda da haka. Garkuwa, kun fara tunanin kafin zo dai wannan. Ya magana an rijista, tun da kaga ku ne na farko arewa. Ya kamata ce ko rijista da ko da hukumar sadarwa ta ƙasa ko a tabbatar dai da ingancin abubuwan ku, tun da abin nan da yanzu ka ce kun yi ƙanni, kun haifi 'ya'ya, na ce jikoki, to ka faɗa da bakin.
Sosai. Har da su. Gaskiya ne wannan. Ai duk wanda ya san irin wannan tafiyan ba za ka zauna a haka kawai ba. Shafin ƙasar Zazzau tana da rijista CAC, tana da rijista a jihar Kaduna. Duka a ƙaramar hukumar Zaria ne, duk da nan ne cibiya headquarter, ba mu yi wannan rijista ba.
So,
Shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau hatta account number tana da shi. Dan ba na mantawa ko sati ɗaya ba a yi ba, ɗaya daga cikin manyan mutanenmu mahaifiyar shi ta rasu, muka je mishi gaisuwa. Sai ya ce kuna da kaza, muka ce muna da shi, kuna da kaza, muna da shi, kuna da kaza, kuna da shi.
Na shi.
To abin da ya faɗa babu wadda ba mu da shi.
Gaskiya.
So shafin ƙasar Zazzau ba wai haka kawai take zaune ba. Duk irin waɗannan abubuwan muna ƙoƙarin mu ga mun tattara su kuma mun aje su. Sai dai yanzu kamar yadda ka faɗa muna ƙoƙarin mu yi rijista da ƙungiyar ma 'yan jaridu na ƙasa da na jiha da ita kanta ƙungiyar yaɗa labarai na ƙasa ma gaba ɗaya. Muna da wannan tunanin nan gaba kaɗan kuma in Allah ya ba mu dama, in Allah yadda za mu yi shi.
Wani lokaci haɗaka da kafofi irin wannan wanda ku zo kake magana yanzu, kusan da ɗan juma da ɗan jummai ne. Wannan ana gani a shafi ana wannan kuma ana dai abin da zamani ya zo. Ya alaƙa ku?
Gaskiya ba za mu ce duka gidajen jaridun Zaria, musamman mukan haɗu sau da yawa wajen fada ko tarurruka da shauransu.
Aiki.
So muna da kyakkyawan fahimta da su. Don ina tunanin wannan kyakkyawan fahimtar ya sa muke zaune a nan har muke wannan magana da wannan gidan rediyo mai albarka mai tarihi.
Mene babban fatanka?
Shafin ƙasar Zazzau?
Da al'ummar da ke sauraron ko ke kallon ku su ji abin da kuke ciki.
To muna musu fatan alkhairi. Sannan ba ma fatan ma shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau wai ta tsaya a yanar gizo kaɗai. Kullum ina faɗa, ina ƙara faɗa, tunaninmu yana da nisa da yawa.
Nisa.
Saboda mu tunaninmu nan gaba a ce ina gidan tibin shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, ina gidan rediyon shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, wadda za ta yi gogayya da BBC da Al Jazeera da CC da CNN na duniya gaba ɗaya.
Ah. Manyan kafofin yaɗa labarai na duniya.
To muna da wannan mafarkin kuma muna tunanin ko ba mu ba wadda za su zo a bayanmu, Allah ya cika burin su tabbatar da waɗannan abubuwa.
Ya alaƙan ku da fadar masarautar Zazzau da gwamnatin jihar Kaduna?
To, alhamdulillahi, mu ka san an fara wannan abun tun zamanin marigayi mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Dr.
Na.
Shehu Idris, wanda sun karɓe mu hannu bibbiyu kuma mun yi tafiya tare da su har Allah ya kawo lokaci aka samu canji.
Na. Na. Haka. Allah ya karɓi kwanan shi.
Allah ya karɓi kwanan shi.
Na.
To ka san an ce sarki goma
Zamanin ma sai ya zama guda 10.
zamani sai zama goma. So muna da kyakkyawan fahimta har gobe
Abin da aka ci gaba ana ci.
da masarautar Zazzau.
Alhamdulillah.
Don duk abin da zai faru, ina jin ko sati 2 da suka wuce akwai wasu rubututtuka da aka yi wadda an kira mu, a ina aka samu wannan rubutun, muka ce gashi gashi.
Bayan wannan ma muka je muka yi binciko, sai da muka ƙaƙulo asalin wanda ya rubutun, muka kuma zo gaban majalisar masarautar Zazzau muka ce musu gashi, ga inda aka samo, ga yadda ya faru, ga yadda ya faru. So babu wani abu tsakaninmu da su sai fatan alkhairi.
Gwamnati kan nemi ku kuɗin yaɗa al'amarinta?
Gaskiya gwamnatin jihar Kaduna dai ko gwamnatin ƙaramar hukuma ko wani ɗan siyasa, a'a, ba mu taɓa samun wani ya ce mana ga wani al'amari nasu.
Kun kai kanku?
Ba mu kai ba.
Abdullahi, bari in dawo wajenka. Kamar da Garko ya ce, yanzu menene babban burin wannan tafiya naku? Kun wata 9.
Shekara 9.
Shekara 9 kai da kwana 1.
Wata 1.
Menene burin ku a gaba?
To, kamar abin da shi shugaba ya faɗa ne, babban burinmu a ce muna da gurin da za a nuna a ce wannan gidan rediyon mu ne ko gidan TV mu ne, wanda kuma za mu yi alfahari da shi, za mu yi gogayya da 'yan uwanmu Na duniya baki ɗaya, mu gane eh mu ma aikinmu ya sana a duniya, ya je inda ake buƙata.
na duniya.
Wannan shine ainihin babban burinmu.
Wannan shafi naku, kawai kuna cikin shafin yanar gizo ne ko kuna da ofis inda in na so na zo Zaria zan gan ku?
To, da muna da ofis.
Da?
Da.
Yanzu fa?
Ofis. Yanzu ofis ɗinmu yana yanar gizo. An samu ɗan kasan rayuwar.
Garko, me yasa ba a yi ofishin nan ba?
To, ka san duk abin da za ka yi akwai ƙalubale, kuma wannan abun yana cikin ƙalubalenmu na rashi a ce ga wani ofis na shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Wani bawan Allah da muna zaune muka yi magana da shi, ya ba mu wuri, muka gyara, muka yi ofis. Rana ɗaya kuma ya ce yana son wurin shi zai amfani da shi.
Gaskiya ne.
Muka tattara ya namu ya namu, duk abin da muka sa a wurin muka cire, muka aje shi a gefe. Muka je muka mai da ofis yanan gizo. Kuma wannan ba wai ƙalubale ba ne na mahukunta shafin ƙasar Zazzau kaɗai. Ƙalubale ne da duk wani mutumin da ke ƙasar Zazzau. Don muna da abubuwan da ya kamata a ce muna da wani ɗaki na tarihi wanda duk wanda ya zo za a nuna mishi kakan shi. Yanzu misali kamar rasuwa da kullum ake sanarwa. Sai ka zo kawai a ofis ɗin shafin ƙasar Zazzau, da Allah baba na ya rasu, na manta date ɗin.
A'a.
Za mu baka. So ko saboda irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce shafin ƙasar Zazzau a cikin manyanmu wani ya duba ya ce mana ko ga fuloti ko ga wani gida nawa, ko ba kyauta ba ko aro, in kuma fuloti ne mu ce to ga wani malam zo ka gina mana, ko ranka ya daɗe zo ka gina mana, a ce yau ga shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.
Haka.
Yawwa.
To, masu saurare, ba sai na faɗa ba, kun ji mu tare da shugabannin a wato shafin yanar gizo na Zazzau jiya da yau ko?
Ƙasar Zazzau a jiya.
Ƙasar Zazzau a jiya da yau, wadda bayan sun yi cibiya, masu saurare, har muna ganin sun yi ɗa. Bayan 'ya'yan ya ce da bakin shi kun ji ya ce
da jikoki.
To gare shi an ka jiya. To yanzu za mu ba da dama masu saurare inda tambayoyin da za ku yi 08059029887. Zan sake nanata: 08059029887. Salamu alaikum.
Amin. Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, wa ke magana? Wa ke magana?
Da muka da manyan baki, barka safiya.
A'a, da ga daktocin da sun zauna, wane? A'a, a'a.
To ai kai mu muka sani yanzu.
A'a. Ni kuma Allah ya san ku na sani.
A'a, to shi ne.
To.
Alhamdulillah, Mustapha Musa Alhaji daga Zaria.
Muna jin ka, Mustapha.
Ni ma mai bibiyan wannan shafin ne na ƙasar Zazzau jiya da yau a shafin Facebook.
Na dalla.
Yawwa, duk da yake ni mai kiran waya ne a kafafen watsa labaru, su da yawa ba za su san mu.
To.
Amma mu muna bibiyan su ba inda ba mu komi da ruwanka ne.
Eh?
Kwarai kuwa.
To.
Shafi na biyu duk ina bibiyan kuma shafin nasu.
Ta.
Watan ni ma na a cikin na live video da na kalla. Na yi tura sako na tambaya, sannan kuma a ɗayan ma na wanda ba a ganin su na tura sako.
Haka.
Tambayan farko.
Farko misali gaskiya kamar yadda ɗaya daga cikin su ya gabatar, shekara 9 da wata 1 ba nan kusa ba. Kuma tabbas akwai ƙalubale iri-iri, ko da akwai wanda su financially na kuɗi yake ɗaukar nauyin wannan abun, gaskiya yau da gobe sai Allah. Yanzu misali su a matsayinsu na kamar zan ce ƙungiya, ta ina suke samun kuɗaɗen gabatar da wannan ƙungiyar? Sannan kuma tambaya na biyu, wani ƙalubale ne suke fuskanta a wannan tafiyar nasu wanda ya yi musu kamar kawai ga dai nan kiki kaka?
Tarnaƙi?
Yawwa, ya masu tarnaki. Sannan kuma kamar tambayar da kai masu, ya kamata a ce suna da adireshi yadda aka ci gaba, duniya ta ci gaba, tunda har ana neman shawarwarin su yanzu an ci gaba. Ba su da tunani na focus wanda za a iya cewa sun buɗe shafi na YouTube yadda duniya ta ci gaba, wanda duk wanda ya buɗe wani abu da suka sa audio visual na bidiyo, in ya kalla za su samu kuɗin shiga, zai rinka generating ta akan ɗin wannan ƙungiyar. Tambayoyi na kenan, da fata Allah ya jagora. Kuma gaskiya sun yi namijin ƙoƙari, ina kallon sakunkuna da suke darwa na fitarwa na tarihi, kuma gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ne, ka yi ma abu wani ya kwaikwaya, gaskiya ba ƙaramin abu. Wannan shi ne yake tabbatar wa gaskiya Zaria birnin ilimi ne. Da fata Allah ya musu gudunmawa.
Na gode.
Mustapha Noza na daga Zaria.
To, ɗaya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana saduwa da barka da rana.
Na'am.
Ana tare da Abubakar na Aisha daga Tudun Gora Wata.
To, Abubakar na Aisha da Aisha, muna jin ka.
Na ji a wato ya Allah ya saka da alkhairi, yadda ba zo lafiya Allah ya koma da shi a shi lafiya.
To, suna jin ka bakin.
Na ji da gwagwarmaya da baki suke yi na alkhairi. Da Allah ya kara ƙwarin gwiwa. Ni ma dama tambayan da na so in yi da yake kan farkon shirin na biye da shirin. Kamar yanayin kuɗin safaran da suke da na ji ya ce wa zai bayan fetur ga da sai dai a tambayi wanda da shi a misali a baya. To tambayar da nake so in yi, Salo Adamu. Su wannan ƙungiya ma'ana ƙarƙashin su gwamnati tana tallafa musu ne ko kuwa suna tallafa ma kai da kai ne?
Ka faɗa kai mai.
Ko kuwa suna neman wani ne ɗaukar nauyin wannan abubuwan ne?
Kuma ga kama.
Shi ne Salo Adamu, shi ne tambaya na. Ina musu kuma ba ta domin ni ma muna gani da waɗannan bidiyon da suke na wannan, har ga Allah muna gani da faɗakarwar da suke, har ga Allah ko jiya muna kallo wani yake cewa to kaga ya tabbata za ka binni ilimi kenan. Da gaskiya Malam Sani Adamu muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
Muna godiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da warhaka, wa ke magana?
Sani Adamu da kai da manyan baki, barka da rana.
To, suna jin ka.
To alhamdulillah, suna na Jamilu, ina kiran ku daga nan cikin.
Muna jin ka Jamilu, ka ji mu tare da su?
Na ji ku dan farkon wannan shiri.
To mene?
Alhamdulillah, gaskiya ba sun yi bayanai sosai.
To.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kasancewa ni ma ina cikin wannan shafi na Facebook.
Kana bibiya?
Kuma ina ganin ƙoƙarin da suke yi.
To.
Saboda yanzu a garin Zaria in dai magana ne na rasuwa wanda ba ka sani ba, za ka san mutum ko da a yanar gizo ko kuma ka san sunan shi a cikin garin Zaria yake. To wannan shafi za ka ga a nan za ka iya samun labarin rasuwan shi. To kaga wannan shi kai shafi da suke yi wannan kaɗai daga ƙasar Zaria ne. Gaskiya Allah ya saka masa. Sannan muna kira ga gwamnati. Kamar da suka yi bayanin cewa ba su da ofis nasu. Dan ni kaina na yi tunanin sa da ofis nasu wanda da ka zo kawai za ka iya samun su. Ga shi ba su da ofis sai dai a nan da muke haɗuwa a nan social media. To muna kira ga masu da shi ko kuma gwamnati ko kuma masarautar Zazzau ta mai albarka. Dan Allah a taimaka a kama wannan shafi ofis mai zaman kanshi. Wanda duk sanda za ka zo ko daga wani gari, domin suna da followers a ko'ina a duniyar nan. Yanzu a ce mutum kuma kowa san wannan shafi a cikin Zaria yake, domin sunan shafin ƙasar Zazzau jiya da yau. Domin a ga hukumomi, dan Allah a taimaka a samun musu ofis na dindindin wanda ko daga ina ka zo a duniyar nan ko a Najeriya za ka iya zuwa ka same su. Sannan muna daga ƙarshe muna musu addu'a Allah ya musu jagora kan wannan ƙoƙari da suke yi na ci gaba. Domin gaskiyar magana suna ƙoƙari sosai, Allah saka su da kai sun ga tashi lafiya.
Malam. Garkuwa? Shi wai ina kuke ta samun kuɗin nan? Mutane na ta ba kana eh? Mustapha na Alliance.
Gaskiya kamar yadda yake tambaya, da farkon tafiyan nan mun fara shi mu yau. Ina jin akalla mun fi shekara kusan 5 ba mu taɓa ma zuwa wajen wani ba.
Ku da kuke?
Da kanmu muke yi. Don idan muka je wannan ya samo, wannan ya samo, sai a haɗa a ce a yi kaza.
Kawai.
Abin da muke yi kenan. So kuma har gobe Mafi yawancin al'amuran da ke gudana a shafin ƙasar Zazzau da kanmu muke abin. Saboda misali mutum ne da ƙila za ku je ku nema gudunmuwa, ƙila kun nema gudunmuwan 200,000 ko 100,000, to an ɗauki 30,000 ko 20,000 an baku.
Amma garkuwan da zai je sama ya taka leda, ai da ya rage hanya.
Ba za mu ce komai ba, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai masu yi, akwai masu son ganin shafin ƙasar Zazzau ta ci gaba, akwai masu son su taimaka amma ba su san ma ta ina ne za su biyo su yin ba.
To kaji.
Akwai su dan ba mu san su ba ne.
Abdullahi, mai tambayar nan na ƙarshe.
Yawwa, ya magana a kan YouTube haka ana samun kuɗi. Tabbas ana samun kuɗi a YouTube. To amma ba yau za ka buɗe shafinka na YouTube ka ce kawai bari a fara biyan ka ba.
To me yasa ku tsunduma ba?
Akwai matakai. Muna da shi, muna da kafan yaɗa na YouTube ɗin, muna saka bidiyon. To akwai abubuwa, mutane ba kowa ne suke kallon abun shirin a YouTube ba. Mafi yawan mutane sun fi shiga su kalli irin fina-finan Hausa, irin abu, amma abu da ya shafi namu an fi samun shi a Facebook ɗin, kuma Facebook ɗin su yanzu ba wani biya suke yi ba. Muna da YouTube ɗin kuma duk matakan da ake so a bi ana a dinga biyan muna bi, amma har yanzu ba a biyan namu saboda ba ma samun traffic ɗin da ake buƙata a nan.
Shugaba, ko wanda ya muku fatan alheri haka jaji.
Na Alhamdulillah, wallahi muna godiya sosai.
Fatan alheri.
Muna godiya da fatan alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam da Salo Adamu, muna fata alkhairi.
Wa ke magana?
Audu Muhammad da Bazara.
Audu, ka ji mu tare da baƙi?
Na'am, lallai Salo Adamu mun ji tattaunawan ku wato tun daga farko har zuwa wannan daidai lokaci.
To.
Lallai kamar yadda Murtala faɗa, lallai ni ma shafi na guda biyu wato ainihin duk ina bibiya, sai dai kuma wato ni tambayar da zan yi a nan shi ne.
Madalla.
Ina bibiya amma gaskiya guda ɗaya ne nake bibiya, ni ma ina da buƙatar in shiga wato ainihin wanda ake kallon su kai tsaye kenan.
To.
Na'am, saboda gaskiya muna samun asalin ainihin ci gaba wato a wannan tafiya nasu. Don haka ne nake da sha'awar nima in shiga ɗayan ɓangaren wanda zan rinka kallo kai tsaye kenan. Saboda irin faɗakarwar da muke yi da kuma irin tunatar da mu da ake yi a wannan tafiya namu na ƙasar jiya a yau.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Yawwa, to Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna magana da wane?
Malam cikin da manyan manyan baki nan a bisa wajen daraja alkhairi.
A'a, wane ke magana?
Alhamdulillah, almajirin ka Zakiru nake da jogon layin barazana.
Aka ce Sheikh Zakiru.
Tuwa nake babban malam. Ne mutane Allah saka muku da alkhairi.
To ka ji mu tare da baƙi?
Lallai na ji bayanai kuma na ji abubuwa daban-daban, ni ma ina ɗaya daga cikin masu bibiyar sa a shafin Facebook gaskiya, kuma muna karuwa sosai da sosai.
To yau sai gashi sun zo.
Ai to gashi sai na ji abin yadda ka san mafarki, domin ni abin ma da ya ƙara ɗaga ma hankali da sun ce ba su da ofis ɗin nan, gaskiya abin ba mu ji daɗin jin wannan kalma ba wallahi.
Eh?
Kuma mu dai Allah ya sani, mu dai da ake mu wasu ne ba za mu taɓa bari a ce hakan ya faru ba, amma muna ƙara roƙo musamman ga mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara mai lafiya, domin wannan abu ne wanda ake da ci gaban ƙasa da ci gaban musamman lardin Zazzau.
Na.
Domin irin hotunan da muke kallo ake sa wanda wallahi mu dai kirin sai dai mu ce kun da ya girma kaka.
Ko?
Za a ga za a sa hotuna kuma za a ba tarihi, kaga an sa hoton babban mutum wanda mu kawai da mun sunan shi kawai ne ke ji gaskiya.
Ah.
Amma a gaskiya muna gani ko muna karanta ko muna karuwa da ilmoma da dama. Muna ƙara kira ga dan Allah dukkanin wani babban mai hannu da shuni a ƙasar Zazzau a taimaka ma wannan ƙungiya ta ƙara haɓaka, domin wallahi babban jami'a ce wannan ƙungiya.
To.
Kuma bacin nan muna ƙara kira ga mu ga members kenan ko da duk wani mai bibiyan wannan shafin.
Ah.
Shi kogi da ya fi kogi yake cika.
Ah?
Ba na irin a tunanina ba za su iya ɗan kiran wani taro wanda abin da ya shafi irin duk wani masoya wannan shafi da duk wani wanda zai ba da wani gudunmawa a ce a kira irin da taro haka, ko da ɗan ne a yi mai biyar mai goma abin da aka samu, ko ta haka sai da an ƙara samun wani abin da za a samu, ko da haya ne na ofis ya kasance an samu ofis, domin abin yana da matuƙar muhimmanci a ce an samu ofis gaskiya.
Ah? Gaskiya ne.
Ni wannan shi ne shawarar da zan ba su, ko muna wannan ƙungiya fatan alheri 100% ko muna bibiyar su 100%. Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya ƙara yawaita mana irin ku, domin kasan tarihin garin kawa ba ƙaramin arziki ba da kuma tana ba tarihohi da dama kuma tana ba da faɗan abubuwa da dama a cikin wannan shafi nasu. Allah ya saka muku da alheri. Da fatan an tashi lafiya, za ki rubuta dogara layin barazana.
Amin. Amin.
Na gode.
Amin.
Muna godiya zaki. Salamu alaikum.
Alaikum. Salamu alaikum. Wa ke magana? Daga ina? Muna jin ka, Saifullahi.
Daga Kaduna.
To, muna jin ka, Saifullahi.
Da farko dai ina ma manyan baki barka da zuwa.
To, suna jin.
Garkuwar uban gari tare da Abdullahi Yahaya.
To.
A gaskiya dai muna matuƙar jin daɗin abubuwan da suke yi kamar da suka faɗa idan daga suna yi. Suna zayyanawa. Da yawan abubuwa ma mutane ba su san ma a wannan ɗinsu ba a hannunsu na ƙoƙari. Amma dai suna iya ƙoƙarin su wajen faɗakar da mutane da kawo dawo da mutane tarihin da suna kai.
Haka.
Dan ni ina ganin ba ma wai yara ne kaɗai ko kuma a ce a'a, har da wasu manyan ma ba su san wasu daga cikin tarihin su ba. To suna iya wannan ƙoƙarin su. Sannan ɗan wani abu da nake so in ɗan yi magana a kai shine kamar ɗan da sarakuna da suke da wasu masu hakimai da 'yan kasuwa da suke musu, na ga sun fara yin hidima na ɗalibai.
To.
Irin su dubo zakakuran ɗalibai a cikin lardin Zazzau da suke da hazaƙa da kuma wanda suke wannan. To duk inda aka tsaya ba sun ɗan tsaya da wannan abun, kuma abun muna jin daɗin shi ƙwarai da gaske. Idan muka ga ɗalibi ana ɗan ba shi hora da sauran wasu abubuwa na irin wannan abun, to sun haka.
Ana samun courage.
Sannan na biyu kuma, kamar da ake ta magana cewa wanda suke ɗaukar nauyi kamar da sauransu haka na wasu ɗan abubuwa kuma taimakawa da za a yi. To, mu a ƙasar Zazzau ko in ce nan lardin Zazzau da muke wannan, akwai manyan mutane da yawa kamar da suka faɗa wanda suke son su taimaka ba su san ta inda za su taimaka ba.
To.
To, kamar kowace hanya suke so mutanen da suke ƙoƙarin su taimaka za su gane cewa za su taimake su?
To.
Shi ne abin da nake so da na gode.
To shugaba, bari mu fara da na ƙarshen nan. Ko ba kwa buɗe wani asusu ya ce ku ɗan abin nan ba, kuna ta haka haka?
To, alhamdulillah. Ka san ba komai ba ne za ka fito ka faɗa. Amma idan hali ya yi.
Za a ji?
Eh, idan menene Bahaushe ke cewa, idan ta ƙure na ƙure menene?
Ka sha kashi?
Ka sha kashi.
To ba mu fata haka.
To, mu ma ba ma fata haka.
Yawwa.
Yanzu haka cika shekara 9 nan, mun shirya proposal, mun shirya takardu, mun nemi wasu manyan mutane.
Za a yi taro kenan.
Za a yi taro da su taimaka mana da gudunmuwa mu yi taron nan. So amma abun mamaki, akwai da direct ina tura mishi ya ce baya so.
Shi na gode.
Na ce na gode, direct a wurin ne blocking ɗin shi. Sannan akwai sauran mutane da yawa an kai musu takardun, har yau ina jin a cikinsu mutum ɗaya ne ya yi responding.
Ba in ba.
Ba in ba mu.
Kamar aiki ba gari?
Ba babu. Kuma waɗanda takardun ke hannunsu sun sani.
To yanzu za a fasa taron saboda sun ƙi taimaka?
Muna nan in Allah da ba za mu fasa ba, muke yi shekara 9 sai a yanzu. Daga nan dai zuwa Januwari in Allah da muna sa ran sai mun yi wannan taron.
Abdullahi.
Yawwa, akwai wanda ya faɗa yadda za a ci gaba da sa abin ɗalibai.
Eh, ya ce kun bari ba? Kuma kuna motsa ɗaliban kun bari yana.
Wallahi. To, ka san abubuwan rayuwa yau da gobe. Abu ne wanda da dama.
To amma gashi ana ta cewa ku buɗe burgami, ku buɗe burgami.
Yanzu akwai lokacin da muka ce to mun tun da dai ana neman kuɗi kuma ƙasa dai kowa ya san halin da ake ciki. Mun buɗe wani shafi za mu dinga saka tallace-tallace, jama'a ku kawo mana talla, ku kawo mana talla.